Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an gurfanar da wasu mata biyu da wani inyamuri a gaban babbar kotun jiha da ke nan Kano bisa tuhumar sai da yaran da suke sata daga nan Kano can a jihar Delta. To sai dai ɗayansu ya yi wani bayani mai tsoratarwa a gaban kotun. Sai dai duk da haka daga bisani kotun ta wakabce shi a gidan ɗan Kande. A daidai lokacin da matasan nan da ake wa tuhumar kwakule idan abokinsa a nan Kano suka gurfana a kotu a yau, su ma dai tuni kotu ta faɗi yadda za a yi da su. Masu iya magana kan ce abin duk da ya koro bera daga rami ya faɗa wuta, to fa lallai ya futar zafi. Wani magidanci ya roƙi kotu da ta tilasta wa surukarsa uwar matarsa ta bashi 'ya'yansa guda biyu da suka haifa, biyo bayan furucin surukar da cewa tun da dai ya saki 'yarta, to fa ɗaya daga 'ya'yan sun zama nata halak malak. Tarƙashi. Wasu bayanai daga baya-bayan nan na bayyana cewa malamin nan Abdul-Jabbar Nasiru Kabara ya yi ɓatan dabo daga gidan ajiya da gyaran hali na Kurmawa, wani lamari da ya jefa tsoro da razani har ma dai da shakku a zukatan magoya baya har ma da iyalan malamin. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. A wancan mako ne dai ya fada shugaban ƙasa ta ayyana yafe wasu mutane waɗanda kotu ta samu da laifuka mabambanta laifukansu a wani tsari na shugaban ƙasan da ya ayyana cewa waɗannan mutane ba a ɗauki matakin yafe musu laifin ba face sai da suka nuna kyawawan halaye har ma dai da yin nadamar laifukan da suka aikata. A dai wancan lokaci a baya kafin yanzu, da yawa dai daga jama'a na kukan cewa matakin fadar shugaban ƙasar na yafe waɗannan mutane ba zai kawo maslahar komai ba face ma dai samar da wani yanayi da zai ƙara ruruta wutar damuwar da ke tsakanin waɗanda aka yi wa laifin, musamman ma dai na kisa, da waɗanda aka hallaka musu 'yan uwa. A nan ma dai kusan hakan take, wanda a yau ne iyalan marigayi mutumin nan Bilyamin Bello, wanda a cikin shekarar 2017 matarsa Maryam Sanda kotu ta same ta da laifin hallaka shi, kuma take cikin waɗancan mutane da aka wanke ta soso da sabulu sal, sun bayyana damuwa kan abin da suka kira su ma batun wannan yafiya a jarida kurum suka gani. Wakiliyarmu Aisha Ibrahim Gwani tana da ci gaban labarin.
Hakan ya fito ta cikin sanarwar da Bello Halliru OFR ɗan Galadiman Gandu, tsohon shugaban PDP, ya sanya wa hannu a madadin iyalan marigayin. Sun bayyana afuwar da shugaban ƙasa ya bayar ta cikin jerin mutane 175 ta sake fama musu ciwo da jimamin rashin Bilyaminu da suka yi shekaru 8 da suka wuce. Sun tunatar da cewa kotun babban birnin tarayya ta yanke wa Maryam hukuncin kisa a ranar 27 ga watan Janairu na shekarar 2020 bisa tabbatar da cewa ta kashe mijinta da gangan, kuma kotun ɗaukaka ƙara da kotun ƙoli sun tabbatar da hukuncin a shekarar 2023, inda suke cewa ba su taɓa yin magana ba domin kare martabar yaran da suka rage, amma sun dogara ne da tsarin shari'a har zuwa tabbatar da hukuncin kisa. A cewar su, ba tare da nuna nadama ba, Maryam yanzu ta sake fita ba tare da wani abin zargi ba, alhali ta aikata kisan gilla. Sun bayyana afuwar a matsayin zalunci ga marigayin da iyalansa, suna mai cewa an yi ta ne domin faranta wa dangin Maryam rai ba tare da la'akari da raɗaɗin da iyalan wanda aka kashe suka fuskanta ba. Dangin sun roƙi Allah da ya gafarta wa Bilyaminu, ya sa ya huta, ya kula da yaransa, ya tashe su a matsayin 'ya'ya na garin musulmi masu biyayya da 'yan ƙasa masu kishin ƙasa. Sun ƙara da cewa sun yarda cewa adalci na gaskiya yana hannun Allah Maɗaukakin Sarki, wanda zai yi hukunci a ranar sakamako.
To Allah ya kyauta, kuma ai dama wata shari'ar Indo masu iya magana kan ce sai a lahira. Da yake muna batun kotun, bar kuma mu dawo nan Kano, babbar kotun jiha mai lamba 17 da ke zamanta a Miller Road, kotun mai shari'a Abdu Mai Wada, a inda kotun ta sanya ran 10 ga watan gobe domin dai ci gaba da sauraron shari'ar da wasu mutane suka shigar da shugaban karamar hukumar Dawakin Tofa da kuma shugabancin karamar hukumar a gaban kotun. Mutanen dai su 13 sun shigar da karan ne inda suke neman taimakon kotu kan zargin ƙwace musu shaguna da ke Kwakwaci da Wanau. Masu karar da yana zargin shugabancin karamar hukumar ta Dawakin Tofa da yunkurin Ƙwace musu shagunan da suke zaune, duk kuwa da cewa a zaune suke kan doka da oda. Yayin zaman kotun dai, mai shari'a Abdu Mai Wada ya bayar da umarnin dakatar da kowane ɓangare daga yin wani tasarrufi da wajen har sai kotu ta saurari ɓangarorin biyu. Sai dai lauyan masu ƙara, Barista Suleiman Sa'idu, ya koka kan yadda ya ce waɗanda yake karewa sun gano cewa an sanya jan fenti a jikin shagunan, daga bisani kuma aka rushe guraren duk da umarnin da kotu ta bayar akan haka. Wani lamari da ke nuni da cewa shugabancin ƙaramar hukumar da Dawakin Tofa ko kaɗan bai mutunta wannan umarni da kotun ta bayar ba. Barista Sa'idu ya kuma bayyana cewa mamakinsa kan yadda shugaban ƙaramar hukumar ya ƙi bin umarnin kotu, yana mai cewa masu ƙarar sun mallaki guraren ne bisa ƙa'ida tare kuma da cikakkun takardu, amma duk da haka shugaban ƙaramar hukumar ya dage sai da aka rushe guraren. Abin da ya saurare zuwa waccan rana domin dai ganin yadda lamarin zai kasance. Yanzu kuwa bari mu sake komawa dai kotun, sai dai a nan kotun shari'ar musulunci da ke Hotoro Masallaci, inda wani magidanci mai suna Musa Usaini ya yi korafi a gaban kotun, inda yake neman tallafin kotu da ta tilasta wa surukarsa da ke zaman tsohuwar matarsa ta da masa da 'ya'yansa guda biyu da a halin yanzu take riƙe da su. Musa Usaini ya bayyana cewa shekara 1 da watanni 4 da aurensu da matar tasa, amma dai lamarin ya ci tara sakamakon matsalolin yau daban na gobe daban. A don haka ne ma a ƙarshe mai faruwa dai ta riga ta faru. To sai dai ya bayyana cewa daga bisani wani al'amari da har ya zuwa yanzu yake bashi mamaki shine yadda sarkar tasa ta yi ƙememe wajen hana shi 'ya'yan nasa guda biyu. Wani abin mamaki ma a cewarsa da yake zaune suke unguwa ɗaya a unguwar Sabuwar Gandu a nan Kano. Ya bayyana cewa ko a wancan lokaci da suka rabu da matar tasa can inda ta sake yin aure, mijin da ta aura an shaida masa cewar ɗanta ɗaya, wai ai ɗan ma guda ɗaya, babansa tuni ya riga mu gidan gaskiya, wato shi fa Musa Usainin mai sauraro. Wani al'amari da a cewarsa ya yi mamaki matuƙa yadda gashi da ransa amma an je an yi jana'izar sa a can wani waje.
Ta ce a ita gaskiya ai ba za ta iya ba da yara ba gaskiya. Don a su Hisban ma suna tambayan ta da cewa ta wancan tsohuwar matan na wato da za ta yi aure an sanar da ita cewa an sanar da shi mijin cewa a tana da yara. Sai suka ce eh, gaskiya sun sanar da shi dai tana da yariya ƙwaya ɗaya. Sai suka ce to ita kuma in kin ce yariya ƙwaya ɗaya ai biyu ne, ina ɗayar? Sai take cewa ɗayar ai ta ce an riga an bata ita kakar kenan.
Kai a matsayinka na mahaifin ne kace ka ba?
A ni ban ce gaskiya na bara ban ma san da wannan zancen ba gaskiya. Sai suka ce to yanzu shi tsohon miji, sabon mijin ma ya kasance bai ma san cewa tana da yara biyu kenan ba. Ita har ta canza ma yariyar ɗaya daga ciki suna, don sunan da ma ni suna kiran yariyar da shi ba shine sunan da ni na saka mata ba.
Mai sauraro, kaɗan kenan daga irin tsiga da kuma ɗiba albarkar da Musa Usaini ya ƙorafin sarkan nasa sun masa. Duk da yake dai a yayin zaman kotun na yau mun so mu ji ta bakin ita wadda aka yi ƙara, wato dai sarkar shi Musa Usaini, amma dai haƙar mu ta gaza cimma ruwa sakamakon bata ce komai ba, don kuwa ba ta kotun, yayin da lauyanta shi ma ya ƙi cewa komai. Sai dai abin sauraro zuwa waccan rana ta 6 ga wata domin dai ɗorawa daga inda aka tsaya. Bari kuma mu koma kotun majistar da ke Noman Land ƙarƙashin mai shari'a Hauwa Abdulkadir, a inda kotun ta aike da wasu mutane gidan gyaran hali bisa zargin su da haɗa baki da kuma kisan kai. Tun da fari dai 'yan sanda ne suka gurfanar da mutanen a kotu, inda suke zargin su da laifin kashe wani mutum ta hanyar yanka shi kamar rago, suka kuma kwakule masa idanu tare da cire masa wasu sassa na jikinsa. A cikin takardar tuhumar 'yan sanda dai, 'yan sanda sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ƙauyen Santa Abuja da ke ƙaramar hukumar Shanono a nan Kano. Masu gabatar da ƙara sun bayyana cewar ranar 22 ga watan Afrilun wannan shekara ne mutanen aka zarge su da haɗa baki, inda suka sace wani malami mai yin addu'a Allah ya tona asirin masu garkuwa da mutane. A ƙarshe kuma an yi zargin sun haɗa kuɗi naira 800,000 a inda suka yi hayar wasu matasa suka kuma kashe wancan malami. Yayin da aka karanta musu tuhume-tuhumen da aka yi musu, sun bayyana cewa sun fahimta, to sai dai rashin hurumi na kotun ya sanya mai gabatar da ƙara Barista Salma Garba a sanya wata ranar domin dai dawowa kotun a ɗora daga inda aka tsaya. Daga harabar babbar kotun jiha da ke sakatariyar Audu Bako kuma, kota mai lamba 9, a yau dai kotun ta umarni da a adana wani mutum mai suna Oguguwa Christopher a gidan ajiya da gyaran hali, shi da wasu mata mutum biyu, Hauwa Abubakar da kuma Nkechi Odiye, wanda ake tuhumar su da laifin haɗa baki da kuma satar ƙananan yara daga nan Kano zuwa can jihar Delta.
Masu gabatar da ƙara dai sun yi zargin cewa waɗanda ake tuhumar sun fara baje hajarsu tun daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2021, wato dai shekaru 5 cir kenan suna satar yara daga nan Kano zuwa jihar ta Delta. Kotun dai ta sanya ran 27 ga wannan wata da muke ciki domin ci gaba da sauraron ƙarar, wanda a cewar masu gabatar da ƙara da suka haɗar da hukumar NAPTIP, a wacce rana ne za su gurfanar da shi wanda ake wannan tuhuma a kansa domin dai tabbatar da cewa kotu ta yi aikin ta yadda ya kamata. To babban fatan mu dai har kullum Ubangiji ya tona asirin masu satar yara a jihar Kano da masu basu gindin zama. Allahumma amin. A nan kuma an yaba wa kwamitin shura da gwamnatin Kano kan irin matakan da suka ɗauka wajen gudanar da ayyukansu, musamman ma dai yayin da kwamitin ajiya ya yi zaman saurare har ma da tsiye ga malamin nan Ustaz Abubakar Lawan Sha'ibu Triumph, biyo bayan kalaman ƙorafe-ƙorafe da aka miƙa wa gwamnatin Kano a kansa. A cewar shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Najeriya, Malam Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari, ya bayyana cewa yaba wa gwamnatin Kano kan haka ya zama tilas, domin ko babu komai ta ɗauki matakin kwantarwa da al'ummar jihar Kano hankula.
Kada a la'anci gwamnati, kada a la'anci shura. Shura sun ba da damammaki da kyau, gwamnati sun ba da damammaki da kyau. Mu da kanmu ya zama na akwai waɗanda suke a slot da aka ba Kadiriya, waɗansu ba su je ba, saboda haka har an nemi mu kawo canji, mu ba da canjin waɗannan mutanen da ba su je ba, ba sa nan. Abin da muke fata shine mutumin nan ya yi ikirari, kuma ikirarin nan ya shiga al'umma, ya shiga duniya, duk an ji me ya ce. Saboda haka da abin da ya faɗa da hukuncin da yake kansa, wannan ma'arufi ne, an san shi. Babu wani mai ikon ya canza shi tunda yana kan kowace irin doka, musamman dokar jihar Kano. Abin da ya faɗa akwai dokar ta, saboda haka doka ce za ta yi aiki, ba fatan mu ba. Saboda haka a kwantar da hankali, a daina la'antar kowa.
To madalla. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Aisha Rabi'u Musa. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.